Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da arzikin sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan kafa mai albarka. Yau za mu kalli wasu batutuwan da ke faruwa a nahiyar Afirka, Najeriya da kuma maƙwabciyarta Jamhuriyar Nijar. In muka matsa gaba, za mu dubi wasu lamuran da ke faruwa cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Da farko mu shiga cikin shirin. Jerin wasu ƙungiyoyi na fararen hula da wata ƙungiya ta buƙaci rundunar sojin Jamhuriyar Nijar da ta aike da dakarun soji zuwa yankin Tillaberi domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugaban ƙungiyar ya shaidawa 'yan jaridu cewa yankin Tillaberi na Jamhuriyar Nijar na cikin wani mawuyacin hali, inda 'yan ta'adda ke yi wa garin ƙawanya. Ya bayyana cewa muddin sojojin da ke mulki a Jamhuriyar Nijar suka bari 'yan ta'adda suka kutso zuwa cikin ƙasar, wata rana ƙasar za ta kasance ba a hannun gwamnati ba, za ta koma ƙarƙashin hannun 'yan ta'adda. A tun biyo bayan kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar, ake ci gaba da samun kunji-kunji tsakanin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da kuma wasu daga cikin magoya bayan rundunar sojin ƙasar wanda suka kifar da gwamnati a shekarar 2023. Magoya bayan zaɓaɓɓen shugaban mulkin sojin ƙasar sun kafa hujja da cewa a lokacin da gwamnatin Mohamed Bazoum ke Jamhuriyar Nijar, gwamnatin ta haifar da wasu matsaloli da suka wuce hankali da tunani, dalilin da ya sa sojojin suka kafa hujja da kifar da gwamnatin tashi. A wancan lokaci ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta buƙaci da a maida mulki zuwa hannun farar hula. A wancan lokaci sojoji sun yi kunnen uwar shegu da kiraye-kirayen da ƙungiyoyin guda uku suka yi, ciki har da gwamnatin Najeriya, ƙasa mafi girman tattalin arziki a nahiyar Afirka. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a kowane lokaci. Daga ƙarshe, ku yi mana subscribe, ku mana liking da share domin samun shirinmu.